Yau duniyar ga ta Allah, kowa fama yake da yunwa. Kowa yunwa ta sha mai kai yau duniyar ga ta Allah. Wai kuwa muna da shugabanni duniyar ga ta Allah? In ba don wulakanci ba, ɗan kuɗin makarantar da ma muke biya ma yara yanzu, an samu wani matsiyacin shugaban ƙasa da Allah ya kawo mana. Bai da buƙatar komi sai rashin adalci. To yau duniyar ga ta Allah, ku manyan ga kuna ganin cewa walakancin ga da kuka yi mana yau, a ce sallah guda, sallah guda a ce ta zo ta faru, ba mu da wani abinci daga ɗan garin kwaki sai wani ɗan magi. Yau duniya ga ta Allah, in ka samu garin kwakin ga da kuli ma ka gode ma Allah. Aboki na ɗan Ahmadu ma na zo gida ne shi sallar ta kama ma garin kwakin babu. Amma tsaban manyan ƙasarmu suna maciya amana, azzalumai, 'yan iska, marasa kan gado, sun ban mu da yunwa. To ina za mu zuwa mu sa kanmu? Ba sana'a, daga kai sai kai, ba wurin zuwa, daga kai sai kai, kai ka zauna, ɗanka ya zauna. To ya manyan ga kuka so aiwai?
Rage baki.
Shugabannin ƙasarmu, ku kwatanta adalci ko Allah ya walakanta ku. Yau duniyar ga ta Allah, a ce 'yan kuɗin makarantar ma da za ka ba ɗanka, in wanga shugaban ƙasa ya hau, canza nashi kuɗin zai, in wanga ya hau, ƙara nashi zai. To haka nan an muna adalci? Kun san cewa ko mun ƙyale ku da wannan ba iya komi ba, sai Allah ya walakanta ku.
Shegiya tsohon banza. Allah, Allah tsine ma shege tsohon banza, ka lahanta ƙasa. Shege mai ƙira kunkuru. In Allah da ba ka cike shekara 2, in Allah da ba ka cike shekara 2. Shege.
'Yan Najeriya, manyan Najeriya, ku san tsakaninku da Allah ba ta muku kyau wallahi. Mu bakinmu da ku, in masu shirya ne Allah ya shirye ku, in kuma ba masu shirya ba ne Allah ya wulakantar da ku.
Tsohon banza. In Allah da ba za ka cika shekara 2 ba. Salamu alaikum Balele. A ce duk gaba ɗaya Najeriya komai ya lalace, wannan tsohon banza, tsohon kuku, hege mai ƙira kunkuru ya zo ya jagule mana lamari.
Wannan tsohon da ka gani, wanga kwancin da kaga ina yi akan kawai in samu abokin da zai taya ni bacin wannan tsohon ne.
Haba, sallah guda, na rantsi da girman Allah, garin kwakin ma da naje a hanya barewa yake da kasan annoba su ta hau kaina, kuma duk wannan tsinannen tsohon.
Ni na garin kamar an yi mai baki ɗaya na sun ka canye. Wallahi sun ka canye, a yanzu ko cokali ban ci ba.
Sallah a ce bayan Allah suna taimako al'umma, amma yanzu saboda an ƙara yawaita barayi yanzu ba wani, wallahi ba halin shi ba ne ya ja mai, kawai rashin babu ne.
To nan gaba ko ni ni samu yi ni sata zan ta yayi.
Amma kenan Suna can sama suna ta kula mana bala'i, suna ta haɗa mu faɗa da yan uwanmu.
Nan gaba ko ni ni samu hali sata zan ta yi.
Gaskiya ni dai ni
Saboda tsohon da aka ƙasa ga tsohon banza ne.
Ni yanzu Balele, tashi, shawara ce ni kawo ma.
Ina jin ka, malam Mutaka.
Tunda dai ka hasala, ni ma na hasala.
Ina ji.
To akwai magani.
To awala mi an magani?
Ka ga yaran ka biyu.
Awo, haka ne malam.
Kana da yara biyu, ina da yara biyu. Mu kira su mu dan ba su abin da ya kamata a yi, Allah ya rufa mana asiri.
Haka ne malam.
Tunda dai gaskiya duniyar ga yanzu ba ta tafiya, dole sai an canza layi.
To Manya ma suna kai ne, ina ga mu yan ƙanana.
Ko ba haka ba? Yanzu bari in kira rana sai in ce su bi ta gidanka su taho da naka.
Ta.
Saboda kaga yanzu muna nan wurin abin nan, wurin yan sa idan wannan za su zo.
Awo.
Me muke tattauna.
Haka nan ne.
Eh, Yakubu, da Allah da kai da Bala ku zo, muna wajen inda muke zama can majalisa, ka same ni, amma kamun ku zo ta guri na, ku biya ta gidan su Balele, aminin nan nawa, ku kira ayan shi ma ku zo tare da su. Eh, kar ku bari kowa su gan ku. A'a, muna nan inda muke zama, inda ka iska kana kuma. Muna can. To, yanzu yanzu muna jiran ku. Haba. Sai kawai rayuwa shikenan, mu kawai shikenan mu tsaya dunkun dunkun. Ai sai ai wannan abu ɗaya zo ɗaya koma. Dole mu ma Allah sai mun farka.
Mu ma bari mu
Sai mun farka. Sai dai a mutu halli man.
Shin da ka je da ka kira ƴaƴanka ka ce su taho da nawa?
I.
Tare sun ka taho.
Sabit din ma da kare bari na faɗa musu sai ka ce abin nan.
To.
Mu jira su su zo.
Bari mu fara shawara kafin su taho.
To, abinda dama shawara da na kawo ta yaron ka guda.
Awo.
Ni magana gaban son yanta saboda ban son ka sare, ka gane ko?
Awo.
To amma ban haɗin ta gaban ka yanzu ni da kai. Kana iya nuna mun baka yadda ba, amma in ga yaran nan sun taho gaban su na haɗi.
Awo.
Na san ba ka iya karyata ni gaban yara, dole ka bari.
Awo, haka nan na.
Ka san halin ka, in ka cije akan ba ka son abu ba ai. To amma tun da girma ya zo, dole ko da yaya ka ƙyale ni.
Haka nan ne, abokina.
Don gaskiya wallahi ni na tsorata da lamarin nan, dole mu ma mu farka.
Ni ma kwana na biyu ne ina gaya ma ko garin kwaki ban ci ba.
Ha.
Kana, Canada, Kana, Ka, Ka.
Kyawu ina da kumatu ina da.
Shi ne babba, shi yake yanke hukunci, yanke kaya. Dole ku dora ku.
Baba.
A ku dawo da
To yara na, kun ga wannan babban amini na ne kuma babban wana ne. Don haka yanzu ban san me ya kawo shi gidan nan ba. Amma na ji ya ce da ɗaya ne da ɗaya na zai haɗawa, ni ce to. Bari in tsaya in ji wacce alfarma ce ya taho da ita.
To, ita alfarmar dama guda ɗaya ce, ta taimakon kai da kai ce, ko ba haka ba? Ko dai wannan dai ubanku ne, tun muna yara muke tare da shi kuma amine ne, babu wanda ya shiga tsakanin mu. Ko ba haka ba? Haka aka dinga rayuwa, aka gwagwarmaya, aka kawo wannan lokaci, har mu ma ga mun yi kwafin ɗinku, ko ba haka ba? To, ƙasan nan dai kuma dai kuna da hankali, kun ga abubuwan da ke faruwa. Yau neman na kankama kana iya nemo amma a ƙwace. Kuma wallahi ba waɗanda suka ja mana bala'in nan illa manyan nan. Kaga da wannan mai tun da aka ɗora wannan kunkurin, tun lokacin da komai ya jagule. To yanzu abin da za a yi yanzu, shawara da na yanke. Kai za ka je Zaria. Ka a zo a abu a gida kuma a lokaci guda a zo a kunya, ko ba haka ba?
Lokaci guda a samu matsala ba.
Zaria za ka, in ka je Zaria irin ɗan saman nan, yar waya, yar abin nan, ɗan haɗo yan kuɗin kana ɗan turo mana, ka gane ko? Sannan kuma kai wannan Lagos kai saurin mutuwa zai. Kaduna za ka je. A kai. Eh, je Kaduna. Ka je irin dai abin da wannan zai ka dinga ɗan zamuwa. Kai na san cewa ba sai na gaya anya ma ba ka fara ba. To a daure a fara. Ko da ka fara da ai duk horo ne. Yanzu a daure ka je can Kaduna kana ɗan sassamuwa kana turo mana, ka gane? Mu ma ɗan abin nan, ko ba ka ba? Kai kuma ka je ka aske kan nan. Ka gane? Ka je can Kano. Ka san dama mutane sun ce Kano, in ka je Kano kamar ka je Lagos, wai kamar ka je Makka.
Awo.
Can za ka je ka samu masallacin da aka buɗe sabo wanda ya fi kowanne tsada. Ka je kai ta roƙan mana Allah ka yaye mu uwayen, Allah ka yaye mu uwayen, kana salati, ka ji ko? Kaga dan abubuwan da na ɗan yi na kauce hanya sa ɗan rage wasu abubuwa, ko ba haka ba?
Haka ne, mai gida.
Kai ma kuma abin da za ka yi, ka je masallacin nan na Abuja, wannan na babban birnin tarayya. An ce ana sauran karɓar addu'a, duk wanda Allah gwada je masallacin nan. Duk Najeriya ba irin shi. Yau ka samu tarban ka shiga masallacin nan ka ta roƙan mana Allah. Ka ce Allah ya yi babanka da aminin babanka.
To ni ban gane ba da Ahmadu.
Eh?
Ban gane ba.
Abba da Allah, ni na sha gama ina magana cikin yara su.
Hege baki.